Cikin 'yan satuttukan nan kaga bayanai da ya shafi ƙungiyar ECOWAS ne da kuma abin da ya faru a ƙasar Nijar muke ta tattaunawa.
Kwarai, domin abubuwan da ke tafiya kenan.
To, mu sake komawa, kaga ECOWAS, kamar yadda na gaya maka, mu soma daga wurin a kashi 55 na ɗaukar nauyin ECOWAS gwamnatin Najeriya ce ke yi. Farko kenan. Na biyu kuma sai mu sake komawa, shin tunda an ayyana magana za a yi yaƙi, shin me kake ganin za a iya kashewa a matsayin kuɗin Najeriya? A ƙaramin tunani da ƙaramin bayanai da ƙaramin hujjoji da muka samu shine za a kashe kuɗi sama da tiriliyon 2 kan taimakawa da ita Najeriya za ta yi, wadda kuma a cikin wannan tiriliyon 2.9 da ɗigo 98 ma'ana a Najeriya ta biya da kashi 55. Shin kana ganin nawa kenan zai iya fitowa a wannan kuɗi?
Za ta ba da kashi 55.
Wadda ita daman kujerar ta kenan na ba da gudumawa. Kaga akwai soja, akwai makamai, akwai kuɗi, wanda kuma a yanayin Najeriya da muke a yau. Sai ka sake ajiyewa a gefe, sai ka ɗauko shin me yasa Nijar ya wannan juyin mulki ya zamto ya kai ga yayi zafi da kusan a kafafen watsa labarai na yammacin duniya suna ciki. Su wa'innan shugabanni ko karnukan farauta na Turawan yamman gaba ɗaya suna ɗaga kashin baya, gadon baya na cewa sai an tafi yaƙi.
Sai an tafi yaƙi, ƙwarai.
Yawa, a jiya ka gane ainihin wa'idda suke tura a yaƙin a jiya, akwai zaman da su ECOWAS suka yi a jiya. Akwai representative na United Nations wadda wasunsu suna kallo a TV, wasu kuma suna nan a wurin a bayyane. Akwai representative na African Union, wasunsu suna nan, wasu suna kallo a TV. Akwai representative na su ECOWAS a nan, wasunsu suna kallo, wasunsu suna nan. Akwai representative na NATO wadda wasunsu suna kallo daga can headquarters su a can a Belgium, wasunsu kuma suna nan a nan suna kallon abin da yake faruwa. To, ainihin waɗanda suke bayan a tafi yaƙin kenan. Bari da sake lissafa maka su. Don da AU da ECOWAS, wa'innan ba ma karnukan farauta, wa'innan bayi ne masu tono gwalagwalan da ma'adanansu suke ɗora a kansu suka yi wa Turai. Su ne su ECOWAS da kuma su wannan African Union. In ka sake tsallakewa, waɗanda suke ba su umarni da daman a jikin United Nations aka cire ita ECOWAS ba komai ba don ta dinga fuskanta ko ta dinga lura da yadda ake tafiyatar da al'amuran tattalin arziki a wa'innan ƙasashe namu gaba ɗaya na ECOWAS da kuma sub ECOWAS sub region na shi West Africa kenan nan da kuma sub-Saharan region din gaba ɗaya. Abin da yasa in ka tafi Senegal zaka je ka ga mutum yana cikin talauci, hakan ka wuce gaba ɗaya ka rasa ka tafi South Africa zaka ga irin talaucin mu guda. To kaga irin kuma tsarkar da aka rataya a wuyan African Union kenan. Ita ce ke da hakkin duka a talauta al'ummansu don bisa tsari na karɓan bashishshika da wasu kuma tsare-tsare na gwamnati wadda baya haifar da ɗa mai ido. Ka duba, muna da takaddun kuɗi a ƙasar nan guda akalla 55. Amma wadda suka fi fice masu ƙarfi watakila wanda suka yi fice a suna don ba ƙarfi su ne 33. A cikin wa'innan 33 nan gaba ɗaya, tarkacen nan gaba ɗaya, wa'yanda suke da daraja guda uku ne rak.
A cikinsu.
A cikinsu. Akwai kuɗin Morocco, akwai kuɗin Gambia, sai kuɗin South Africa. Wa'innan su suka fi ƙarfi sosai. To a cikinsu gaba ɗaya akwai na Algeria. A cikinsu gaba ɗaya babu wadda yake iya tsayawa da kuɗin Greece. Greece, Girka kenan, wata ƙasa da take cikin Europe, wadda ba su da komai sai wurin shaƙatawa. Kuɗinsu ya fi ƙarfin kuɗin Morocco da daraja maki 3.5. Ya fi sauran tarkacen namu gaba ɗaya da suke nan da maki 5 mai ƙarfi, wanda su kuma ba su da wani dutse guda wadda za a iya ɗaukan shi a ɗora shi ko da akan sikeli ne a ce ya biya musu naira 5. To wannan tsari shine su shashin da ya shafi United Nation da kake jin duk wani gudumawa da wasu ƙarerayi na cewa yaki ya ƙare a wani sub-region ko yaki ya ƙare a sub-Saharan Africa, duka su ne ummul kaba'isan, amma a fakaice wadda tsare-tsaren da suka fitar da kuma umarni da kake ganin su shugabannin Afirka suke zuwa su taru. Kullum suna taruwa, sun ci gaba da taruwa, amma yanayin mutanen su sai lalacewa yake. To bisa kan wannan tsari ne. In ka sake dawowa sub-region nan, ECOWAS kenan.
Tsarin shi kuma ECOWAS ya fi kowane shiya, that's West Africa, ya fi kowane shiya na su tsibirin inda bakake suke arziki mai yawa mai tsada.
A yankin Afirka ma.
A yankin Afirka nan ECOWAS nan shashin abin da ya shafi Afirka ta Yamma. Ka ɗauko Nijar, ka ɗauko Najeriya, don su suka fi yawan ma'adanai masu yawa kuma wanda suka fi yawan mai tsada. Sai ka sake ɗauko Mali, ka ɗauko Burkina Faso, don Burkina Faso ita ma tana da ma'adanai masu yawa masu tsada. Sai ka sake wuce ka tafi har Sierra Leone zuwa Liberia. Wayannan su ma suna da to deposit ne ke nan Najeriya da Nijar da ya shafi Burkina Faso da Mali shine ya fi yawa, wadda ya sa shi nan ne ya zamo inda hankali ya fi karkata a wurin. To abin da ya sa na ce maka akwai representative na NATO, na AU, na EU, har da European Union su ma suna nan ajiyan. Shine suka tura lallai shi mai magana da yawun ECOWAS ya ce lallai za a kai hari, don saboda maganar da muka jima muke yi ne a ma'adanai ne, wanda kuma na gaya maka cewa abin da ya faru da har kaga aka kasa kai ma Rasha hari, saboda yawan su nukiliya da take da shi, wadda ya fi duka gamayyan Turai gaba ɗaya da kuma kasashen da suke da ita wannan makamin nukiliya, don suna da 1,200 da wasu yankai. In ka haɗa wa'innan gaba ɗaya kuma bai wuce 450 ba. To kaga tunanin da suka yi don yakin Ukraine ya tona musu asiri sosai na fahimta cewa wannan barazana da Rasha take, ya kamata kungiyoyin da suke karkashin NATO su ma a ba su makamin nukiliyan nan, kusan kowace da ta mannu da NATO ita a ba ta makamin nukiliyan nan, saboda ko da an je an jinguno Rasha ko an sokono Rasha, idan ta tura ma Poland, Italiya za ta iya tura mata, wadda kaga zai zamo da matsala. To wa'innan abubuwan da suka yi, yarjejeniyar da tsohon shugaban kasa Mohamed Bazoum din ya yi kenan, ka ganta a jiya zahiri, don ya rantaba hannu da su na cewa za su zo su zuba, su NATO kenan, za su zo su zuba sansanin makamansu a nan, wadda zai zamto wurin yin sabis ne ma jirgi mara matuki, wadda ake da kusan guda 250 ne a sararin samaniyan abin da ya shafi Middle East gaba ɗaya, wadda suke gadi a wurin da kuma suke ba su rahoto. To kusan kowanne in yayi wata 1, wata 2 a sama, za a kirawo shi a sansanin su nasu sojin da suka kafa na NATO
a cikin ƙasar Nijar.
A ƙasar Nijar. Amma ainihin abin da ke tafiya shine tono uranium da ita wannan gold ɗin. Don abin da ya sa yake a Nijar shine ya fi sauki, don yashin Sahara ne za a matsa da shi sai a ɗibi ma'adanai wanda ba wani matsala. To kaga farko kenan wa'innan abubuwa da kuma yarjejeniya da shi tsohon shugaban ƙasar Nijar ya rantaba hannu a kai, wadda ta fito jiya ƙarara aka ganta na cewa za a kai hari. To kuma kamar bayanan da muka yi na cewa akwai wasu wadda za a kunna wutan ta gida, kaga bayanan ya soma fita na cewa ba su yadda da mulkin sojan ba, ga abin da yake tafiya, su ma za su yi aware.
Sun fitar da ƙungiyar 'yan aware
wadda suke kokarin cewa za su dakale abin da ya shafi sojojin Mali da Burkina Faso da suke kokarin za su shigo su taimaka wa ita kasar Nijar ne. To kaga wa'innan abubuwa in ka sake tara su a gefe, sai ka sake ɗauko washin muhimmancin abu guda da menene ke ciki. Kusan gaba ɗaya kamar yadda na gaya maka, ainihin abin da ke ɓoye shine a second colonization of Africa. Don saboda kowa ya gaya maka Afirka ita ce farko na ci gaban da ake kira center of civilization. Ita ce farko na inda aka soma kafa duniya gaba ɗaya. Ita ce farko na duk wani abin da ake ci za a samu ko da ma'adani ne a duniyan nan. To abin da ake amfani da shi ta kafafen watsa labarai ake gaya muku cewa Turawa su ma suna da ma'adanan irin naku, saboda kar ku ga muhimmanci da darajar naku. Shi yasa suka fitar da tsare-tsare na sa ku cikin kangi da matsala. Amma gaba ɗayansu nan ba su da wani ma'adanan da ya kai wadda ake da shi a nan Don misali guda, inda suna da shin da gaske, da ba za ka gansu a nan ba, ballantane su gaya muku yadda za ku juya tattalin arzikinku.
Afirka. Na'am.
To ba su da shi. Kashi 1 ne bisa 100
na abin da ake da shi a nan
Afirka da suke furtawa cewa suna da shi, shine yake faruwa a nan. So kaga abubuwan da aka ce maka ya shafi Afirka, ba wai muna bukatar Rasha ba ko China ko su wa'innan Turawan Yamma wanda suke karkashin NATO.
A'a, muna buƙatar mu 'yan Afirka ne mu juya ƙasashen mu na Afirka.
Comrade,
Wadda kuma kaga abin da ke tafiya. Daga jiya kaga irin yanda suka zama karan farautan sosai. Duk da dai a bayanai da aka yi na malaman addini da suka zo suka yi na cewa ba yaƙi ne ke gaban mu ba, farko tattalin arzikin mu ya karye.
Ya kamata a samu ƙwarai da gaske.
Na biyu, muna da matsalar tsaro a nan, tun da kaga su Bello Turji da su iya fitowa su sa bidiyo a watsa shi a duniya, amma an kasa kama su. So ta yaya za a sake kwashen soja da wa'innan maƙudan kuɗi na Najeriya
A ce an kai su yaƙi?
Kuma kaga abin da yake sake violating shine dole sai 'yan majalisu sun ba da dama kafin a tafi yaƙin wajen Najeriya.
Kwarai da gaske, kuma 'yan majalisu sun nuna ƙin amincewarsu a kai.
To kuma kaga furucin da shi shugaban kasan ya da shike shine mai wakiltan ECOWAS. Ya ce yaƙi ya zama dole su shirya nasu, kamar yadda muka sha hira da nake gaya maka cewa babu abin da zai kawar da wannan yaƙi, saboda suna ƙoƙarin babu wani wurin da
Kowa yana ƙoƙarin, na'am, kare muradin shi ne.
Ba kare muradi ba, a samu wa'innan ita uranium ɗin, saboda ana son a gina babban makeran makamai wanda ake kira Arsenal a Poland, wanda duka ƙasashen da suke ƙarƙashin NATO za su mallaki nukiliya. To kuma ina ne za su iya samu?